Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abuta masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdullahi Muhammad Salbas nake farin cikin haɗuwa da ku ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i muke ɗauke da wani mashahurin littafi mai suna Kukan So, wanda Jamila Muhammad Ɗanfaja Mrs. Adam ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya, madararta, zamantakewar iyali, taƙaddama a rayuwa cikin wasu da dama. Da haka nake cewa ku dakace ni.
Nan Ahmad ya yi dariya ya ce,
Kuma gaskiya fa ya faɗa.
Sai Awwal ya cafe da cewa,
Ai ni ina son mami kamar maman Umar.
Daga ka Umar ma ya ɗora da cewa,
Ai ni idan ana zancen mama daban ce.
Wannan kenan. A mota suna tafiya Safiyani ya ce,
Wai me yake damun mami haka ne? Custom?
Daga ka Ahmad ya ce,
Eh to wallahi ni kaina ban sani ba. Saboda ni yanzu haka ma momi tsoro take bani. Safiyan da Yusuf na ce zan je na kai mata su ba ta haƙuri, su fassara mata Hafsat ba irin yaran nan da take zargi ba ce. Gaskiya ko ni shaida ne akan kyawawan ɗabi'un su Zainab. Ka bari da kai dai za mu kai ka da Yusuf ku yi mata bayani. Idan mun gama da Umma sai mu nemo Yusuf ko? To shikenan haka za a yi.
Suna shiga falon Umma suka shiga da ingantacciyar sallama. Umma ta amsa musu. Abin da suka gani shine tayar musu da hankali. Mustapha suka gani gaban shi duk tarin kwanuka iri-iri shi da Isa. Isa ne yake ta korawa Umma batu, amma yana arba da sa Ahmad sai jikinsa ya yi laɓus ya yi sanyi. Shi dai Ahmad gwiwa babu ƙwari ya zube a kafet ɗin falon yana gaida Umma. Shi kam Safiyan dan ƙarfin hali har da miƙowa Mustapha hannu su gaisa. Duk da Mustapha ya tsorata da ganin su Ahmad, amma sai ya danna tsoronsa ya ce wa Ahmad,
Barka da yamma ango.
Nan Ahmad ya muskuta ya kai mishi idanuwa cike da harara da cewa,
Kai da Allah bana son reni, ka ji ko? Me kaka gidan nan? Haba yayanmu.
Bai ƙarasa ba ya ce,
Haba dan Allah, take it easy mana. Please and please. A gaban Umma fa muke.
Umma da ke gefe kuwa dariya ta yi musu gami da yi musu nasiha mai ratsa zuciya, domin sai da ta faɗakar da su yadda ya kamata, ta nuna musu aure muƙaddari ne daga buwa ya gagar misali Allah, kowa da abokiyar rayuwarsa, rubutun Ubangiji ne tun fil azal. Daga haka kuma ta hana su fitina. Sai da suka fito Mustapha ya ce,
To mu kwana lafiya ko? Safiyan sai gobe. Ahmad.
Ahmad kuwa mutumin naku ko bai ce ba, suka ja motarsu suka tafi. Ahmad kuwa ya ɗora da cewa,
Na riga na rasa na Hafsat. Safiyan kaga wannan yaron ko? Isa shi ya kawo Mustapha suka zo gidan nan, kuma dukkaninsu masu laifi ne wallahi, musamman ma a wurina. Kaga Isan nan wallahi ko za su mutu da shi da Alawiya, wallahi ba zan bar shi ya aure ta ba.
Nan Safiyan ya yi dariya da cewa,
Haba Ahmad ɗin Hafsat, kar kai haka mana. Wallahi idan ka ƙara ce min wani shirme nan, zan yi fakin na ajiye ka a nan wajen kuma na naushe ka. Da Allah Allah ya huci ran maza, amma ai ba zan ƙara yi ba ma. Kuma ina tabbatar maka daga Mustapha har Isa ba za su ji da daɗi ba. Yo kai in bar da abinka, me abin damuwa a harkar neman aure? Ka fa kusa zama ango kai. Kuma Hafsat ɗin da kake so yanzu saura ma shekara fa ta gama karatu.
Daga haka Ahmad ya ce,
Ai kai baka san matsalar ba Safiyan. Shekaran jiya da aka je Gumel, Hafsat ɗin kin zuwa ta yi hira. Hajiya cewa ta ma ba za ta koma Rasha ba, sai da igiyata. Kaga idan tana so ko ba ta so sai an ɗaura ma auren nan. Shi yasa ma nake son a daidaita da ni dan a ɗaura ma da ni.
Daga haka Safiyan ya ce,
To wai tsaya, me yake damun Hafsa ne?
Sai Ahmad ya yi shiru alamar ya fara gajiya, ya ce,
Wallahi Safiyan babu komai. Ko da yake ba komai ma yake damun Hafsa ba irin kishin Harira.
Nan Safiyan ya cafe da cewa,
Ha Allah sarki Hafsat, ni wallahi daga kai har Hafsat tausayi ma kuke bani, saboda kuna bala'in san juna amma kun kasa sakewa ku more soyayya da kuke wa juna. Wai me yasa? To ni ma dai ban sani ba, amma kuma ka san menene? Hira muke cikin su da nuna juna ƙauna. Amma tunda suka gaida mami
Ta yi musu wulakanci, shikenan na rasa jin daɗin Hafsa. Kuma wallahi dama ta gaya min idan na aure Harira ba za ta aure ni ba fa. To wai ma ya ake so ne da rayuwata ne? Kai, wannan kenan. A ƙofar gidan su Safiyan suka yi fakin ɗin mota, suka fito suka shiga ciki kai tsaye. Ahmad ya nufi wata gindin bishiya. Safiyan ya kalli Ahmad da cewa, wai tsaya maza, me wani shiri kai wa auren Harira ne? Wallahi ban yi shirin komai ba, kuma ba zan yi ba. To wai tsaya, ina za a je maka matar? Inda mami ta ga dama, amma ni wallahi ba za ta bi ni wajen aiki ba. Kowa da matar shi ta nuna wa abokai, ni na kwashi wannan wangajar na tafi da ita. Kai, ni abu ma na tuno wallahi ko daɗi. Daga haka Safiyan ya ɗora da cewa, to ta zauna a nan dutse mana. Oho dai wannan ruwansu, ni wallahi bakin ciki na da auren nan na Harira ɗaya da aka na auren Hafsat. Nan Safiyan ya ce, to Baba Justice ya wani abu akai mana. Ai na ga alama ba baya son tashin hankali tsakanin shi da Umma. Ba shi ya ce dan Allah wai kar in dame shi da maganar Hafsa, na je ne biyayya ga umarnin uwata. Shi baba ma baya son Hajiya ta takura. Ni dai wallahi idan kuma ban aure Hafsat ba, wallahi sai dai Harira ta mutu. Matukar ce ba za ta rabu da ni ba. Dan ni wallahi in ma na aure ta zaman horo za ta yi da ni. A to. Turƙashi wata miyar sai a makota. Washe gari Ahmad ya shirya da yaransa da direbansa cikin wata ƙayatacciyar jeep ya kama hanyar Gumel. Zuciyarsa fal da kuncin abin da mami ta yi mishi a safiyar yau saboda harirar shi. Yana kwance bayan mota, tunanin shi duk ya furja akan rasa Hafsat, sai auren Harira wanda yake ganin yayi mishi katanga da rabin ransa. A kwance yake yana ta tunani, ya ji direbansa ya ce, ya labai a sha mai an zo kwanar ɗan zoma. Nan ya ce, to bismillah. Daga nan dai suka sha mai suka fito daga gidan man, sai suka ga motar Mustapha 307 ta gifta su a guje inda ta nufi hanyar Gumel. Ahmad na ganin lambar dutse sai ya ce, da Allah bishi, maza bishi, dan banza kawai bishi, maza bishi ka buga masa ya tuntsira. Yalla bai da Allah a yi haƙuri. Da ya ga dai ba shi da alamar binsa sai ya buge shi ya amshi tukin, suka kwazuba a guje, gudu ake na fitar rai. Da Ahmad ya lura sun kusa da Gumel, gashi bai tura motar su Mustapha ba, sai ya wara bindiga yayi ta harbi, amma bai samu motarsu ba har suka shiga Gumel. Da Isa da Mustapha kowa addu'a yake yi, Allah ya kare su, ya yi musu katangar ƙarfe da wannan maƙiyi nasu. Nan dai wani makiyayi ya yi musu katanga ta hanyar kaɗo shanu garke guda suka datsa titin a tsakiyar shi. Wannan ne baiwa Mustapha damar ɓacewa Ahmad. Yana shiga Gumel ya zarce can wani gate na gidan bulo ya faka motar ya bar ta ajiya. Su kuma suka haye mashin ɗin a caɓa suka yi cikin gari don neman wurin ɓuya. Kowannensu a firgice suka isa wani katafaren restaurant, wato wurin cin abinci. Daga baya ne suka kama ɗaki suka shiga suka zauna suna mai da numfarfashi. Ayo Allah na, alhamdulillahi. Isa kuwa dariya ya sakar mishi ya ce, kai Mustapha, kana neman aure da wahala. Dan Allah kai dole ne wai ka haƙura da Hafsat ɗin mana. Ka ji matsalar ka, da Allah ni ba zan iya haƙura da Hafsat ba. Ko raina zai fita. Wallahi sai na ga abin da ya ture buzu naɗi. Tunda Hafsat tana so na wallahi ba zan haƙura ba. Daga ka Isa ya ce, to Allah ya baka sa'a. Amma fa ni gaskiya na tsorata da yadda kwastop ɗin nan yake zubar da ruwan harsashi, abin ya fa bani tsoro. Ba shayi, ba kuma wani shakka. Suna cikin wannan hira waya ta shigo. Nan ya ɗauka da cewa, hello, hello. Muryar habibiyarsa ya ji Hafsat. Daga ka kuya limshe ido da cewa, ya ne Hafsat, kina lafiya? Ni kam ai kai zan tambaya. Yanzu direban Amar ke tsoguntawa Zainab, wai kun yi babu daɗi a titin DZ ɗan zomo. To ya zan yi Hafsat, tunda ina son ki dole na tare a radu da ka. Sai ta yi dariya da cewa, yanzu yaushe zan ganka? Ya tafi ne Ahmad ɗin? Ya tafi mai gatari. To ga mu nan zuwa insha Allah. Wannan kenan. A harabar gida suke a zaune suna shaƙatawa akan fararen kujeru domin hajiya ne da mutanenta. Kowanne cike da fara'a, hira suke mai daɗi. Daga haka Isa ya ce, ai wallahi yayan namu ba shi da kyau. Ai shi dai in dai akan ki ne, bai ɗauki ran mutum a bakin komai ba, wanda kwata-kwata wallahi ba haka ya kamata ba. Dariya ta yi da cewa, ko Isa? Habaran ki ya daɗe. Ai nake gaya miki da Mustapha ya ce wai ya ma fidda rai da samun Hafsa. Yo akan me zai fidda rai? Shi yau ake ɗaura masa aure. Ni kuma a tsari na ba zan aure mai mata ba. Daga haka Mustapha ya ce, ni kam Hafsat ni in har na same ki, ke ce autar mata. Sai ta yi murmushi mai burgewa. Mustapha, kar ka sa na rubuta diary a kanka.
Daga ka caraf ya ce,
Wallahi mu rubuta takarda mu sa hannu a yi photocopy ɗinta. Ki ajiye a wurinki, ni ma na ajiye ɗaya a wurina. A kai kotu su zama shaida. Insha Allahu hakan yana nuna cewa ba zan miki kishiya ba. Na san kuma kima za ki ji daɗin hakan.
Nan Isa ya sa baki shi ma da cewa,
Yo to ai ko ni nan shaida ne.
Ni kam ya kuka yi da Umma?
Wallahi mun je nake gaya miki Umma ta burge ni. Ko da yake kunyarta nake ji sosai. Gaskiya na yi sa a suruka. Kuma ita ta ƙarfafa min gwiwa. Ta ce na ci gaba da zuwa wurinki. Aure rufi ne na Allah.
To ka gani, amma kuma ka ƙyale ni sai faman buga ma waya nake yi, amma shiru sai ka kashe wayar dan kar ma na ji muryarka.
Hafsat kenan. Ina tsoron sa kaina cikin wani al'amari ne. Kar na saki jiki, ni ba wani sona kike ba. A zo a ƙarshe ban ji daɗi ba. Kin ga kuma na yi, amma kuma kin ga yanzu ko bindiga aka nuna min, ji nake sai dai a kashe ni akan Hafsat, babu gudu babu ja da baya.
Dariya suka yi, Isa ya ce,
Bari an je in duba ko Husaini ya dawo. To shikenan ba damuwa, kana kewayawa zaka ga gidan yana kallo ka. Oke to ba damuwa.
Sai ya miƙa mai mukullin mota da cewa,
A'a bashi kawai na je da kafata. Kaga sai na ma fi wara jinin jikina.
Hira kuwa tsakanin Mustapha da Hafsat ta yi daɗi.
Hafsat, Umma ta ce ba za ki koma Rasha ba sai an ɗaura miki aure. Ni idan kin amince zan turo magabata na su zo a yi magana. Wallahi Hafsat zan bar ki ƙarasa karatu. Idan kin gama sai a yi biki. Ko ya kika gani?
Gaskiya kam ni ai wallahi wannan tsohuwar kakar ta buce matsala. Amma kuma ka san me, jiya na ji suna magana da Abba. Ta yi haƙuri da maganar Ahmad saboda gudun fitina. Ban ji dai amsar da ta bashi ba. Kuma kullum cikin huɗu ba muke mata akan auren Ahmad da zan yi ba zan kasance cikin kwanciyar hankali ba. Amma ita fir ta ki amincewa. Ana haka Hajiya ta turo ƙofar falon ta fito harabar gidan. Gashi dai da ƙyar take ɗingisawa ta ƙaraso. Mustapha ya sauka daga kan kujera ya durƙusha dan gaishe ta.
Ran Hajiya ya daɗe, kin tashi lafiya?
Bata amsa ba illa dai, Haba Hajiya, wannan wace irin tambaya ce wannan?
Wane ne wannan ɗin?
Mustapha ne mana. Na ‘yar tsohuwa mai ran ƙarfe rigimammiya ta cire takalminta ta yo kan Hafsa da duka.
Mara kunya ya fitsararriya kawai. Yanzu Ahmadin ya zo yana son ganin ki, ki ce ba za ki fita ba? Ba ki da lafiya yanzu dan gulma shi ne kika ɗauko ƙafa. Kika zo wajen wani Mustapha? To tashi, tashi ba shiga ciki, tashi ja'irar yarinya kawai, sai na ɓalla ki wallahi. Ki san Allah, wancan dutsen niƙan zan ɗauko in kwabɗa miki a kanki. Dan na ga alama an ba miki lahani ba, ba za ki daina min wannan tsirfan munafuncin ba. Munafuka.
Nan dai Hafsat ta ki tashi, Mustapha kwa ya ce,
Haba Hajiya, da Allah ki haƙuri.
Sai ya faɗa yana ƙoƙarin riƙe takalmin hannunta. Sharaf kuwa ya riƙe takalmin.
Kai, ja'iri sakar mini, rashin kunya za ka yi mini.
Daga haka dai ya sakar mata, sai ta yi masa alama da cewa za ta dawo. Nan dai Hafsat ita ma ta bi bayan Hajiya suka shiga gidan, ta ce da shi tana zuwa.
To Hajiya ga nan na dawo. To ga Ahmad can, ba za ki je wajen shi ba? Ke bara ma faɗa miki, wallahi babu ja'irin da zai zo ki fita.
Haba dan Allah Hajiya, dan Allah ki hankali, kar ki zo na auri Mustapha kuma ki zo ki ji kunya.
Yo Allah na tuba, ina abin jin kunya a harkar aure, munafuka kawai.
Daga haka Hajiya mai ran ƙarfe ta wuce ɗaki. Sana ta mita, Hafsat kuwa mukullan falon ta ɗauka, ta rufe su ta baya, ta koma wurin Mustapha suka ci gaba da hirarsu irin ta masoyan asali. Lallai kam, so ga jini. A ɓangaren Ahmad kuwa yana zuwa gida baƙin cikin auren Harira ya ƙara turnike masa zuciya. Ya ga dai duk bala'in nan da yake ciki ba kowa ne ya janyo mishi ba sai mami. Da mai gayya mai aiki wato Harira, duk dangi wai a ce ta rasa wanda take so sai shi. Nan da ya kwanci a falonsa da hoton Hafsa a kirjinsa yana kallo, duk tunanin duniya ya dabarbare masa. Yana tuna yadda Hafsat take gudunsa, zuciyarsa ta yi masa ciwo. Domin kwa kirjinsa har wani raɗaɗi yake yi, ya cire rigarsa ya jefar, ya tsiyaye madara a kofi, ya soma ɗura wa 'ya'yan hanjinsa. Nan da ya ajiye kofin ya kuma kwantawa da cewa,
Allah sarki Hafsat, ina son ki Hafsat, kar ki ƙi ni Hafsat, ki so ni dan Allah.
Nan dai zuciyarsa ta soma harbawa irin sama soyan asali. Tausayin kansa yake ji, ya san idan ya rasa Hafsat to ƙarshensa ya zo, domin ya san ciwon zuciya ne zai aure shi babu sassauci idan har bai aure Hafsat ba.
Ita kuma Hafsat yanzu guduna take yi.
Nan ya ɗaga kansa sama yana ta tunani, ya san abin da ya sa Hafsat take gudunsa bai wuce saboda auren Harira ba, wanda yake jin ya zama dole ya aure Harira saboda dai maminsa ta matsa kuma ta takura. Nan wata zuciyar ta ce mishi,
To idan ko ban aure Harira ba, ai kuma da wuya kuma ta bari ni aure Hafsat, saboda ma tana ƙin Hafsat ai.
Ɗaga hannunsa ya yi sama ya kuma ce, "Ya Allah, ka sassauta min wannan jarabawar. Allah na tuba, ka gafarta mini." Daga haka kuma ya tuno ko jiya mamansa sai da ta zagi Umma a gaban Yazid da Najib, ya san kuwa dole labari ya je mata. Nan ya janyo waya ya buga wa Hafsat, ta jima ba ta ɗauki wayar ba, daga bisani kuma ta ɗauka cikin yauƙi, domin kuwa yanayin maganarsa ta daki dodon kunnanta inda ya daidai da harbawar zuciyarta. Hello, hello my Hafsat, ya jikin? Na zo zai ta ce min baki da lafiya. Kaga Ahmad, ni fa lafiya ta kalau, ban da wata matsala, kawai dai kai ne bana son gani. Haba Hafsat, dan Allah, me yasa ki min haka ne? Kin san fa ina son ki. Ki jira ni dan Allah na zo, na yi miki alƙawari da ba a taɓa wa kowace irin mace a doron ƙasa ba. To an riga ka. Na san dai cewa za ka yi min alƙawari ba za ka yi min kishiya ba. Wallahi eh, ba zan miki kishiya ba Hafsa. Ke ce autar mata. Ni wallahi ka bani dariya ma. To kuma Hariran da a yau aka ɗaura muku aure kuma fa. Daga haka ya ce, "Dan Allah ki haƙuri Hafsat, Harira fa ba kishiyar ki bace ba. Sai kin aure ni, kin ji ƴar uwata?" A'a, wace ce ƴar uwar taka? Ni fa yanzu ina tare da ɗan uwana wanda ba zai min kishiya ba, wato Mustapha. Jiye kamar an ɗauki guduma an kwaɗa masa a tsakiyar ka, wani abu ya tokare sa a makoshi domin wani irin tuƙuƙi yake ji na kishi. Me? Kina tare da Mustapha ko me? Yes, ƙwarai ma kuwa, sai me? A fusace yadda kiwayar ta je ta doki bango ta zube ƙasa, ta kuma tarwatse. Hello, hello, ina jin ka. Sai ta ji shiru, ta yi tsaki, ta kashe wayar. Mustapha da yake kusa da ita cewa yayi, "Hafsat, wai bisa zaki min haka dan Allah? Ko so ki Ahmad ya kashe ni ne? Ya za ki ci ya zo muna tare?" Ko amsa bata sashi ba, sai ganin motar Ahmad ta yi afusace ta shigo gidan. Bai wani yunkuri ba, ya fito da bindigar shi ya soma harbi. Inda Mustapha ya yi bayan gida a guje, daga haka Hafsat ta ware hannunta. Wai da alamun da ita aka sakarwa kunamar bindigar. Domin wani irin azababban ƙara ta saki da cewa, La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ahmad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muke kuma tabbas gare shi za mu koma. A fusace Hajiya ta buɗe ƙofar ɗakinta ta fito falon da cewa, "Zainabu, me yake faruwa ne?" Nanzi ta ce, "Me kika ji Hajiya? Ni wallahi kin razana ni." Yo wani irin razanawa, harbin bindiga nake ji. Sai Zainab ta basar da maganar tata azatanta. Gigicewa ne irin na tsofaffi masu ran ƙarfi wanda shekaru suka ja. Haba dai Hajiya, harbi kuma? Kin ji dai knockout kina cewa wani harbi, yara ne ba su yi wasa da knockout. Kin san fa azumi gobe ne ko jibi? Ni wallahi karan harbi nake ji. Ko shekarar da aka kai ni gyaran ida Ingila, na jiyo irin wannan karar. Idan na tambaya sai a ce min harbi ne. Anya kuwa ba wani abu da yake faruwa ba. Nan Zainab dai ta kuma basarwa da cewa, "Haba dai Hajiya, a nan Gumel ina zaki ji karar harbin bindiga? A irin yadda yake zato sai irin ƙasashen Turawa." Nan Hajiya dai ta juya ta koma cikin ɗaki tana mita da surutu. A ni wallahi gaskiya daga jin wannan karar na harbi ne. A nan Gumel ɗin ma ai a samu wani mara imani ya hawa mutum ɗan uwansa. Kai wannan zamani da bokan nan ta yawa, Allah dai isa waƙe. Duk da Zainab a firgici take, sai ta danne ta damuwar saboda kar Hajiya ta ruɗe. Sai da ta lura Hajiya ta koma ciki, sannan ta duba saman TV ta ɗauko mukulli ta je ta buɗe ƙofar. Me zai faru mai sauraro? Nan ta hangi Ahmad tsaye a gaban Hafsa. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Kukan So, wanda Jamila Muhammad Ɗanfaja Mrs. Adam ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ne kyauta. Za ma ku iya taɓa mu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ni naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mu haɗa a shiri na gaba.